Wannan hajiya da bai kila gobe zai cewa zai yaga kansa. Wannan da 'yan ruwa za su gan shi, Allah ya tafiya za su yi da shi.
To ni gaskiya ɗana dai ba aljani ba ne, mutum ne sak kaman kai.
Kin gani ko hajiya? Wannan da rediyo ne, wallahi rana zai iya ce miki batarin 100,000.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Ashe maganar ga ta nuna, ranar ga ta zana. Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai. Mijin hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin hajiya. A zuma da zaƙi, maɗaci bai da daɗi. Mijin hajiya. Dole a sha ko dan a warke a yi komai. Mijin hajiya. Komai nisan gari yana Da ƙarshe nai a duba.
Mijin Hajiya.
Ana wata ga wata maganar kamar adiba.
Mijin Hajiya.
In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai.
Mijin Hajiya.
Komai in ya faru haƙuri maganinsa ya fi.
Mijin Hajiya.
Komai in ya tsaru ya fi kyawu kuma ya fi.
Mijin Hajiya.
Dama za a gana da in ya fara an ga komai.
Mijin Hajiya.
Allah da girma Allah shi ne ke haɗa komai.
Mijin Hajiya.
Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi.
Mijin Hajiya.
A zuma da zaƙi, kuma ɗaci bai da daɗi.
Mijin Hajiya.
Dole a sha ko dan a warke a yi komai.
Mijin Hajiya.
Komai nisan gari yana da ƙarshe nai a duba.
Mijin Hajiya.
Kai kaga. Barka.
Lafiya?
Eh, to lafiya dai. Duk da dai na san kai baka san ni ba.
Eh, ban san ka ba.
Ni ma ba wani sanin ka ne sosai ba. Amma daga dukkan alamu kai ne Alhaji Nasir ko?
Eh, ni ne Ali Nasir.
Na san baka san ni ba. Ni ma ba wani kyakkyawan sani ne ma ba.
To shikenan. Ai yau gashi mun haɗu ko? Wani taimako kake so ne maka?
Wani taimako zaka iya min? Ba na jin kana da wani ƙoƙari da zaka iya a kaina. Ko kai min taimako. Ni nake da abin da zan taimaka ma da shi.
To shikenan, tun da ka ce haka, kai wani taimako zaka yi min?
Na san duk duniya ba abin da kake so fiye da kuɗi.
Haka ne, amma ai ba ni kaɗai nake son kuɗi ba, Alhaji. Babu wani mahaluki da yake zaune a faɗin duniya da zai ce baya son kuɗi.
Abin da ka faɗa gaskiya ne. Na san duk duniya ba wanda yake ƙin kuɗi. Amma idan ka aminta da buƙatata, zan baka kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira miliyan 5.
Miliyan 5?
Na san duk kuɗaɗen da kake da su a banki ba su kai naira miliyan 5 ba. Naira miliyan 5 zan baka cash.
Amma a iya sani na bani da wata alaƙa da kai. Bai kamata a ce kana bin diddigi na a ce ka san sirri na ba, amma ina so ka gaya min waye kai.
Wato Alhaji, baran dan bai ne sa muku baki ba gaskiya. Allah gafarta malam, ka san me yasa zan sa muku baki? Abin da yake faruwa, Alhaji na dan ɓoye ɓoye ne akan abin, shi na jin kunya faɗa maka ne. Wato abin da yake faruwa, shi Alhaji yana so ne ka saki matarka. In ka sake ta zai baka miliyan 5, kuma ni ma ni maka alƙawari zan ƙara ma miliyan 2 ko 3, duk wanda kake so zan baka. Shine abin da ya kawo mu.
In saki matata kuma? Wace matar tawa zan saka?
Wai dama kana da mata da yawa ne?
Kaga Alhaji, wannan fa ba damuwa ka bace ba. Kawai ka faɗa min wace matar tawa kake so in saki.
Ina nufin Hajiya Dije.
Hajiya Dije kuma?
Eh, ita. Ita nake nufi ka saki. Hajiya Dije.
To amma Alhaji, me yasa kake so in saki matata Hajiya Dije?
Wai so kake in gaya ma dalilin da yasa nake so karɓa da Hajiya Dije? To ni tsarin ne bai mun ba gaba ɗaya, kai da ita ba ku yi ba.
Amma ka manta baka gaya min ba, menene sunanka da Allah?
Sunana Alhaji Abbas.
Shikenan, ni zan wuce, sai an jima ko?
Kaga, ya zaka tafi? Ai ban gama tattaunawa ba. Ni yanzu kai nake jira ka bani ansa.
Ai Alhaji, magana da ka zo da ita ne ba ta da wani tushe, ba ta da wani ma'ana. Shi yasa nake ganin bai kamata in tsaya na ɓata lokaci a gaban ka ba. Kawai gara in je in yi abin da yake gabana ko kuwa?
Jimala, Man Nasir, da Allah ka raina mana hankali. Ya kamata ka san fa da suwa kake magana. Ai bai kamata ka zo muna faɗa kana faɗa irin haka ba.
Dakata Alhaji da Allah. Ni na san ku da suwa nake magana. Ai yanzu na gane maka fasitin ku. Ba miliyan 5 kake magana za ku taya aure na ba? Wanda ko ni a karan kaina zan iya ɗaukar kyautar ta ma in ba da ta, na wuce wannan abin. Kuɗin da bai wuce kuɗin takalmi na ba. Za ku tsaya kuna gaya min wannan magana? Duk lokacin da kuka shirya kun neme ni. Ina da abin yi.
Kaga, dan tsaya da Allah. Idan kuɗin da muka gaya ma bai yi ma ba, to ya kamata ka gaya mana. Zan iya yin komai a kanta.
Kaga Alhaji, ba miliyan 5 kuke magana ba? Na riga na gaya maka na fi ƙarfin wannan kuɗin. Kawai ina so ku je ku ƙara tunani, na ba ku nan da wata ɗaya. Abin da kuka yanke sai ku kira ni ku sanar da ni.
Wato a kai fa gaskiya baka taki gaskiya ba. Wato Alhaji, ka gane fa, shi na nufin sai kusan wata ɗaya, a akwai manuba a ciki wallahi. In kuɗin ne bai maka ba sai a baka miliyan 10, ko baka ba ne Alhaji? Wallahi sai a bashi miliyan 10, amma wata guda a akwai manuba a ciki wallahi. Ha ba.
Kaga Alhaji, wayannan 'yan kuɗin fa da kake ta magana a kai ba su wuce fa in shiga kasuwa in yi cefane da su in kashe su ba. Saboda haka ya kamata ku je ku ƙara tunani. Duk abin da kuka yanke daga baya na ji.
Kai kaga Alhaji, kwantar da hankalinka. Wallahi a wannan magana da muke gabaki ɗaya Ba mu ne fa ya kamata ma mu zo muna wannan maganar da shi ba. Fa ba yi da ko sisi aka ce wallahi da kansa ma zai biyo mu. Ka zo mu tafi kawai. Zai biyo mu da kansa, mutumin da bai da ko sisi.
Hajiya ta dawo ne?
Eh, ta dawo, tana ciki.
Ta tambaye ka ta ce na dawo ko ban dawo?
Eh, ta tambaye ni, amma na ce ka zo ka fita gaskiya.
Tana ta malmalin masifa ko?
A ban ji abin da take faɗi ba gaskiya, ban ji ta yi masifa ba.
Kana ji abin da nake so da kai? Idan ka san ta faɗi wata magana ko kai ka gaya mata wata magana, annan sirri ne ni da kai. Ka gaya mun saboda in na shiga cikin gidan in san yadda zan yi in kare kaina. Ka a samu al'adar mai ka kai mutum ne.
Wallahi bata tambaye ni. Kuma ni gaskiya alhajin Allah ai bata cika tambaya ta irin wa'annan ma maganganun.
Barista ya ƙara zuwa?
A wannan dogon? A barista bai dawo ba. Bai dawo ba.
Shikenan. Bari in shiga ciki.
To. Fito lafiya. Ramin kura sai 'ya'yanta. Kana yaro ƙarami shakaf. Maimakon ka je singa ko kwari a dinga ɗora ma dakon dila. Ka zo ka auri guzuma saboda tsabar san abun duniya irin naka. Ba dole ka dinga tsoron shiga ba. Ai dole ka uwa uwarka haka za ka dinga tsoron shiga kana ɗarɗar in za ka shiga gida. Saboda tsabar bala'i gwara ni wallahi a sake nake, ba hawan jini ba tension. Allah wallahi na riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah dan gani na bari haka za ku yi ta wahala wallahi zan gaya ma. Aka je ka yi uwa ka je ka zuga da zalimi ko su kebi international su mai shadda Allah su dan ziru dan hajiya mutuwar zuciya Allah kai.
Miji Hajiya.
Ashe magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Yanzu kai baka ji daɗi ba, yana ganin ka yana ci maka oyoyo kuma sai kana koran shi?
Naji. Baby, da aka yi?
Ya haka?
Daddy, na mota ta.
Mota. Fitar da hankalinka, nan da jibi in na fita za a siyo mota a kama kai tawa kana abubuwan da kake so.
A? Haba kai kuwa, to ai ko gobe ma ai yayi nisa.
To shikenan. Hajiya, wai kina nufin kin dawo daga gidan ƙawar taki da kika ce za ki yi?
Ai ni tun ɗazu ma na dawo baki ɗayan na tun na dawo. Wai shin Nasir, ina ka je ne wai?
Wallahi wani uzuri ne tare ni. Na je wajen wasu abokanai na.
Yanzu da Allah shine ka iya fita ka bar baby shi kaɗai a cikin gidan nan. Na dawo na sami yaron nan baki ɗaya kaca-kaca da jikin shi da madara, duk jikinsa ya ɓace.
To Hajiya, ai laifinsa ne. Ni fa lokacin da na tafi magani na je na bacci. Shi yasa ma na tafi na ƙyale shi, na yi amfani da wannan damar kuma kin ga kamun na daga ta an nufi.
To amma dai ka san dai ai bai kamata ba a ce dai ka fita ko a ce wai a bar yaron nan shi kaɗai a cikin gidan nan. Shi yasa lokacin da zan fita na ce idan ka dawo a gaya Adamu ya gaya maka ka zauna ka yi wasa da yaron nan har in je in dawo. Amma a ce kuma wai in dawo kai ma baka nan baka dawo ba.
Hajiya, to ni Hajiya wai sau nawa ina gaya miki ni fa ban iya reno ba Hajiya ba.
To tunda ka san ka yi aure ka haihu, ai ko kaga dole ne ka koyi reno. Ai dama reno ba na uwa ba ne ita kaɗai, har da uba.
To yanzu kina nufin yanzu duk abin da nake in daina, duk wani aikace aikace da uzurka na in daina, sai in zo in zauna Saboda shi kaɗai ne shalelanki, sai na zauna in ta mai wasa komai in daina yi ko.
To ba ɗanka ba ne? Ɗanka ne fa.
Hajiya, ni fa gaskiya ba na so a dinga takura mu. A ƙyale ni in ƙi rayuwata, in so kike yi dole sai an dinga miki rainon ɗan nan wannan mutumin. To kawai Hajiya ki ɗauko ƴar aiki ta dinga kula miki da shi. Da wannan ya wuce ma a ce mace ta zo ta kula da shi, sai dai namiji dan tsorata ta zai dinga yi ko kuma ce zai wannan shi yaro ne.
Yanzu abin da kake ce mun fa ɗana, ɗana ne ni kaɗai? Dama ba da ni da kai muka haife shi ba.
A'a fa Hajiya, ni fa ban ce ba ɗana ba ne. Ni dai gani nake yi kin fi ni kusa da shi. Ba za mu a taɓa haɗa shaƙuwar da kika yi da shi akan ni ba ko kuwa?
To dama ai bayan da za a haɗa shaƙuwata da shi da kai. Ai dama haka take duniya. Amma dai duk yanda aka yi dai ta je ta dawo dai ɗana ne ni da kai. Ba zai yiwu a ce ni kaɗai ba ne da ɗa. Yanzu saboda Allah Nasiru da tsautsayi yaron nan ya je ya shiga ya ɗauki ashana ya ƙyasta ko wani abu makamancin haka ya same shi yanzu, don Allah yaya za ka ce?
Insha Allah ma ba a fata, ba ma fatan wannan abin Hajiya, babu abin da zai same shi da izinin Allah.
Ai shi kenan, duk fa abin da kake yi fa kanka kake wa Nasiru.
Kai ba kallo na mana, ni wannan ƙuramin idan Hajiya ta ƙuramin ido. Kika ce zai cinye ni, ni wannan wallahi.
Ai shi kenan, tunda ba ka son zancen dama ai abin da
Da zaƙi kuma ɗaci bai da daɗi. Da dole a sha ko dan a warke a yi
Wannan abu yana ban mamaki, mutum da ɗansa ya dinga kyaransa yana ƙinsa, kada duka dinga janyo shi a jikinka har ya zo ya saba da kai.
Wata ga wata maganar kamar adiba. In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai. Komai in ya faru haƙuri maganinsa ya fi. Komai in ya faru ya fi kyawu ya fi.
Ni da ke jini ne da zuciya, rai da soyayyar ni da kai.
Safna.
Na Hajiya.
Safna, wai ke a rayuwarki ta duniya ba za ki taɓa iya aiki ba sai kina yi kina waƙa kamar wata 'yar gidan zabiya. Allah da ban san asalin ki ba da sai in ce 'yar magawayin kasuwa ce. Kullum waƙa, kullum waƙa, ba dare ba rana. Kuma waƙan ma ki rasa wanda za ki sai ta soyayya.
Hajiya, ba fa waƙar soyayya ba ce.
O ta ƙiyayya ce?
A'a.
Safna, wace irin waƙa ke yi in ba ta soyayya ba ce? Duk waƙoƙin duniya nan ki rasa waƙar da kika iya kika riƙe kike yi in ba irin wannan waƙoƙin ba. Na ga a ƙasashenmu da ƙasarmu ta Hausa muna da mawaƙa masu waƙa mai ma'ana da inganci. Muna da irin su Alhaji Mamman Shata, Allah ya ji ƙansa, irin su Ɗan Ƙwairo, irin su Sani Sabulu, irin su Ali Makaho, duk ga su nan Allah ya ji ƙansu ya musu gafara, amma ki rasa waƙa da zaki kullum ke kenan a waƙar soyayya.
Hajiya, wannan fa waƙar zamani ce.
A zamani su kuma a can tsalle suka yi aka shimfiɗa ƙasa ko? Ko kuma a gidan tarihi aka ɗauko su?
A'a Hajiya, ni fa na yi ne kawai don nishaɗi fa.
Aha, to, na ma gano ki. Wani saƙo ke tura kenan? Akwai wani a cikin gidan nan da ke so ya riƙa jin muryarki?
A'a.
To kan ƙara jin irin wannan waƙe-waƙen a cikin gidan nan.
To ki haƙuri, ba ƙara.
Ai haka kika iya kullum na haƙuri, kuma gobe sai ki maimaita mara mutunci. So ki wuce ki bani wuri banza. Sha sha sha. Allah kamar ni me.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Dan karni asara.
Amsa
Dan sa'a ta ko'ina ya yi riko da rabbana. Ƙaunar rasulina an ɓata ya gyara.
Salamu alaikum.
Barbarma.
Haba alhajin Allah, ina zaune a nan wajen.
Na ga sai zuwa kake ta dawowa.
Wallahi baran ma na waɗa hannun sari.
Hasbunallahu.
Na na Maidile da awakai na duk na nan baya duk an sai da su. Na je ne biza na waɗa hannun yan sari, yanzu ba ni ba kanta, duk kaina ya rikice, na rasa me zan yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu alhajin Allah, da hankalinka da mutuncinka da tunaninka, to ka ce kaddara. Yanzu ba ka da labarin Amsat Traveling and Tour?
Amsat?
Kwarai kuwa, mutanen da su har adashin gata suke yi. Za ka iya tara kuɗinka da 50,000 50,000, za ka iya tara kuɗinka da 100,000 100. Idan ka gama haɗa kuɗin nan suka zama jibilla, ka zo ka ce ka fasa, za su ɗauko wannan kuɗin su danka maka abin da kai tafiya.
Amsat ka ce?
Amsat Traveling and Tour.
A ina suke?
Ai suna da akan titin Yahaya Gusau. Amsat Traveling and Tour, kuma suna da reshe kala-kala gurare da dama.
A masha Allah. Yahaya Gusau ka ce?
Kwarai kuwa.
Kai. Baran ma daɗi na da kai lissafi.
Mu tafi Amsat Traveling and Tour.
Mu je.
Amsat Traveling and Tour.
Yara tawagarsa ne don ba ya nuna kyama kowa laka. Mutan birni da karkara, Ahmad Muhammad nauyin kowa ya ɗauka. Haihuwar sa'a maja gaba, ka tafi na maza ɗau.
Kullum kana cewa komai zai gyaru, amma har yanzu ka kasa nemo wa kanka mafita.
Ni kaɗai na san irin halin da nake ciki. Ni kaɗai na san irin damuwar da nake ciki. Al'amari ne wanda ina jin kunya, ina jin nauyi, ban san wa ma zan tara in wa wannan zancen ba.
To me ya hana ka neman shawara, Jauro?
Yanzu abin da mutum ya ce yana jin nauyi, yana jin kunya, kuma shine zai tafi kuma neman shawara, to ina zan je in nemo shawarar? Gurin wa za ni?
Da lafiya ko na ganka ka haɗa kai da gwiwa?
Wallahi dan uwana, na daɗe ina tare da wata gagarumin matsala. Amma na rasa wa zan tunkara in gaya masa ko ya gaya min yadda zan yi in samu mafita.
To ai ko ina gani ba kowace matsala ce ake ɓoye ta ba. Abu na farko shine abin da ya dace ka nemi shawara daga inda ya dace cikin sirri.
To yanzu matsalar da na samu da iyalina, gurin wa kuma za ni in gaya wa matsala ta tsakanina da iyalina?
Ina magana da Ashfar VIP Medicine ne?
Eh bawan Allah, kana magana da Ashfat VIP Medicine.
Ina buƙatar a kawo min magunguna na kare mutunci daga birni zuwa riganmu.
To shikenan, babu damuwa, yanzu za a kawo maka, sai ka tura min da adres ɗinku.
To alhamdulillah.
Kai ai ni yanzu mamaki ma kake bani. Yanzu har nan za a kawo mana abin da muke buƙata.
Abin da yasa nake amincewa da Ashfar VIP Medicine shine kulawa, amana da magunguna masu inganci.
Abokina, kana burge ni wallahi.
A Ashfat VIP Medicine
muna da magunguna na maza kala-kala, kama da na ciwon sanyi, kuloriya da waɗanda suke da iyali suke fama da matsaloli iri-iri.
Muna da ingantacciyar zuma ta mata mai kyau da inganci, wacce idan kuka sha za ta yi muku amfani cikin ƙanƙanin lokaci.
A Ashfat VIP Medicine muna da ingantaccen maganin ulcer wanda idan ka sha zaka ga aikin shi nan take.
Ashfat VIP Medicine duniya ce. Ga adres ɗinmu kamar haka. Shagonmu yana nan a garin Kano, Hotoro, Ring Road, ‘Yan Musa Plaza, number 6, Block C.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ta kanka ka ɗauko wa kanka ruwan dafa kanka. Allah, wannan yarinya ba da 'yar uwata ba ce sai kin bar gidan nan. Ki hana zuciya ta nutsuwa da kwanciyar hankali. Ki je. Kin ci arzikin zumunci, amma wallahi da sai kin bar gidan nan.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda na saba kawo muku, yau ma na kawo muku mata har guda biyu. Sai dai dukansu sun manyanta. Ɗaya shekarar ta 57, ma'aikaciyar banki ce, sai dai ta yi ritaya. Ɗaya kuma shekarar ta 52. Ita tana da ‘ya'ya guda uku. Sannan kuma duk wanda ta aure shi za ta ba shi wajen zama, sannan kuma za ta riƙe kanta, kuma za ta ɗauki nauyin komai na bikin.
A'a, wai dama fitowa kai ne?
Eh, na zo ne zan ɗan yi tilawar Ƙur'ani, to ina saman ne na kasa wacce na ce to kawai bari in ɗan gangaro ƙasan ɗan samu talawa, ɗan samu wata izu 6 ɗin yi.
Shine kuma sai ka bar ni kaɗai a ɗaki?
Wallahi Hajiya, ai abin ne sai a hankali. Na ga uwa wace kike kan takura miki kuma. Yasa na ce to bari in zo na rage dare dan yi karatu.
Dama na shiga ɗakin bebi ne, na je na lallashe shi sai da na tabbatar da yayi bacci.
A'a, ƙwarai kuwa. Bebin nan wannan Hajiya ya ƙi bacci. Shi ba yanzu kika ƙyale shi ya sati bai bacci ba, ya wata ma. Dan ɗan ruwa ne.
Wai dan Allah Nasiru, me isa kake irin wannan maganar ne? Eh? Kullum kai kenan furucinka akan ɗan mu cewa wai shi ɗan ruwa ne? To bari ka ji in gaya maka. Baby fa ba ɗan ruwa ba ne. Mutum ne sak kamar ni da kai. Haba.
Hajiya, wannan ina ji kawai asiri ya miki gaskiya. Kawai Hajiya, bari in je zan haura saman ɗan.
Ya daga fitowa na kuma zaka ce zaka koma ɗaki?
A wani ɗan uzuri ne nake da shi Hajiya, ki jira ni a nan ɗin, kar ki zo, yanzu nan zan dawo nan ɗin. Ki jira ni a nan.
Miji Hajiya.
Amma a iya sani na bani da wata alaƙa da kai. Bai kamata a ce kana bin diddigi na a ce ka san sirri na ba, amma ina so ka gaya min waye kai.
Wato Alhaji, baran dan bai ne sa muku baki ba gaskiya. Allah gafarta malam, ka san me yasa zan sa muku baki? Abin da yake faruwa, Alhaji na dan ɓoye ɓoye ne akan abin, shi na jin kunya faɗa maka ne. Wato abin da yake faruwa, shi Alhaji yana so ne ka saki matarka. In ka sake ta zai baka miliyan 5, kuma ni ma ni maka alƙawari zan ƙara ma miliyan 2 ko 3, duk wanda kake so zan baka. Shine abin da ya kawo mu.
In saki matata kuma? Wace matar tawa zan saka?
Wai dama kana da mata da yawa ne?
Kaga Alhaji, wannan fa ba damuwa ka bace ba. Kawai ka faɗa min wace matar tawa kake so in saki.
Ina nufin Hajiya Dije.
Hajiya Dije kuma?
Eh, ita. Ita nake nufi ka saki. Hajiya Dije.
To amma Alhaji, me yasa kake so in saki matata Hajiya Dije?
Miji Hajiya. Ana wata ga wata.
Kai da in ka zauna a falon nan ka kamo katin kai ta kalla yan uwanka.
To shikenan, kar yayi wasa. ‘Yan uwansa kaman yaya?
Hajiya, tafiya ta taso. Zan tafi Gombe, zan yi kwana 2.
Gombe? Me za ka je a Gombe?
Eh, akwai wannan wanda muka yi magana da shi kwanaki, wanda na baki labari. To bai samu ya zo kanan ba. Shi yasa nake so in je in same shi saboda mu tattauna mu gama kashe matsala. Kin gani ko? Wannan Hajiya da bai kila gobe zai cewa zai yaga kansa. Wannan da ƴan ruwa za su gan shi, Allah ya tafiya za su yi da shi.
To ni gaskiya ɗana dai ba aljani ba ne, mutum ne sak kaman kai.
Kin gani ko Hajiya? Wannan da rediyo ne, wallahi a rana zai iya ce miki batarin 100,000.
To yanzu kai wannan tafiya haka ake yin ko jaka baka ɗauko ba, haka nan zaka tafi daga kai sai wannan kayan na jikinka?
A'a haba Hajiya, ai kin san ma na rabu da kaya a mota. Akwai kaya a mota.
Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, Allah ya ba da sa'an abin da aka je nema a dawo lafiya.
Amin ya Allah Hajiya, kuma sai dai maganar cash, kin san kuɗin da ke cikin akawun ɗin ba su da yawa, kuma za mu sha mai, sannan ga uzurin ina mazan Hajiya, ai ya kamata a ga ina fantamawa ko kuwa Hajiya da ƴan kuɗaɗe.
Kuma haka ne fa, ba zai yiwu ba a ce a yi tafiya babu kuɗi a hannu. To, yanzu bari in tura maka kawai ko kaɗan ne dai ka rage.
Kai Hajiya, ba a gajiya. Hajiya gwamnati.
A'a, ba haka ba ne, ai an riga an zama ɗaya, shi yasa ba matsala, bari in je.
Dama so nake na tafi. Kaga in na dinga dukan ka a gidan nan, duka zan kashe ka. In kana
Shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
Sannu, Allah sauke.
Yaya za ku ɗauke shi, ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ku sai Dahir Curry.
Ashe maganar gata nuna mai ranar gata zana. Allah da girma, Allah shi ne mai haɗa komai.
Mijin hajiya.
Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi.
Mijin hajiya.
A zuma da zaƙi, maɗaci bai da daɗi.
Mijin hajiya.
Dole a sha ko dan a warke a yi komai.
Mijin hajiya.
Komai nisan gari yana da ƙarshe nai a duba.
Mijin hajiya.
Ana wata ga wata maganar kamar a ɗiba.
Mijin hajiya.
In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai.
Mijin hajiya.
Komai in ya faru.